Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda shiri ne da ke tattaunawa akan matsaloli ko ƙalubalen da ƙasa ke ciki da kuma sanin hanyoyin da za a bi domin a shawo kan matsalar. Mukan gayyaci baki na musamman domin mu tattauna da su domin ganin hanyar da za a bi a shawo kan matsala akan maudu'in da muka ɗauko. Sunana Salisu Ibrahim Garas. A yau a cikin shirin muna tare da babban bako, wato Malam Bashir Bala, wanda da shi za mu kasance a cikin shirin. Masu kallon mu, maudu'in da za mu ɗauka a yau shine a abubuwan da suke ta damun mutane ko kuma abubuwan da ke faruwa a halin yanzu, musamman a arewacin ƙasar nan. Ganin yadda mutane suka ɗauki camfi da mahimmanci fiye da abubuwan ma da suke da mahimmanci a rayuwarsu. Za ga a rayuwa, za ga da an ce an camfa wani abu, ko da musamman abun ba wani abu mai mahimmanci ba ne, za ga mutane hankalinsu ya karkata kuma sun ba da lokacinsu da hankalinsu akan wa'annan abu, wanda abubuwan da suke da mahimmanci da zarar da za a ce gashi wannan abu ne mai mahimmanci, to za ga mutane ba su mai da hankalinsu a kai ba. Amma abin da yake ba mai mahimmanci ba, tunda in an ce canfi abu ne wanda yake kila wakala, ba lallai ya zama to gaskiya ba. Malam Bashir Bala, ka ji maudu'in da za mu tattauna, kuma kamar yadda na faɗi, abu ne wanda kai ka san yanzu haka abin da ake cikinsa, kamar abubuwan da ke faruwa yanzu wanda mafi yawanci aka canfa wai sallama ma yanzu ya gagara, ba a iya ba mutum hannu saboda wasu abubuwa da mutane suka canfa. Wanda kuma wannan abu ne wanda yake da matsala ko kuma yake kawo ci baya a ƙasa baki ɗaya. Za ka ga mutane, musamman kamar yadda na faɗi a farko, abin da yake da mahimmanci za ga mutane ba su ɗauke shi da mahimmanci ba, sai abin da yake ba mai mahimmanci ba sai ga an ba shi mahimmanci. Me kake ganin yake janyo wannan faruwar irin wannan abu, musamman a arewacin ƙasa da muka san cewa addini ya riga ya shige mu, kuma duk ire-iren wannan abubuwa na canfi bai kamata a ce ma mun ɗauke su da mahimmanci ba, amma kuma a yanzu su muka fi ba mahimmanci? Me yasa ka ga hakan ke faruwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A dalili na farko da yasa wannan abu yake faruwa shine mutane ba sa tsayawa su yi bincike idan suka samu labarin wani abu ko kuma suka ji labarin wani abu yana faruwa. Wanda kuma kamar da kai magana, a tsari na addinin Musulunci, a ƙa'ida idan ka ji abu sai ka yi bincike kuma ka tabbatar da cewa haka yake. Ba wai in ka ji ana yayin kalma ba ka faɗe ta yau, ko idan ka ji ana yayin an ga abu kaza kai ma kawai ka ci gaba da yayata shi. Wanda dama ko a Musulunci ai an faɗa a hadisi, Annabi ya faɗa ya ce duka abin da ake zato ake zargi a kan da yawan shi ƙarya ne, bai cika zama gaskiya ba. So abin da wannan yana daga cikin shi ne ma babban dalili. Sannan kuma akwai ƙarancin rashin ilimi, shi ma yana sawo irin waɗannan abubuwan. Saboda za ga dole ce tana tasowa daga ƙauyuka ne, mutanen da ba su damu da su je makaranta ba, su ilimin addinin da ainihin na zamani. So za ga wannan yana taka gudunmuwa wurin kawo irin waɗannan matsalolin. Sannan kuma na biyu, mutane dama sun ƙware wurin yayata abin da ba alheri ba su ɓoye ainihin alheri. An fi yayata sharri sai a ɓoye alkhairi. Yanzu ko da za a ga a unguwarku misali mutum ya zo ya aikata wani abu na alheri, za a ga ba kowa zai ci ba. Amma idan ya kuskure, idan zai alheri to 100,000,000 za ka ga Ba za ga za ga an ɗan yi shiru, ba kowa ke magana ba.
Ba adadi ke.
Wallahi a ce ya zo ya aikata wani abin da bai kamata, wani ɗan kuskure da zai iya na rayuwa, to za ka ji kowa sai ya ji, har da makwabtan garuruwa duka za ka ji ko ina.
Ko da ba san shi ma ba, Kwatanta shi.
Ko da ba a san shi ba. Wani ma za ka ji ya ce ya san shi, ɗan uwan shi ne, dan ya ba da labarin ya daɗi kawai, dan ya ji daɗi, kuma ƙarya yake, kuma dan a gaskata shi. So waɗannan abubuwan su ne rashin ilimi da kuma rashin ainihin bin karantarwa ta addini, duk su ne abubuwan da suke jawo wannan jita-jita.
To Malam Bashir, idan mun duba a me yasa to ire-iren wa'annan abubuwan sun fi faruwa a arewa kamar yadda muka ambata? Mafi yawanci za ga koda a kudanci irin hakan na faruwa, za ga ba su cika ɗaukan wannan, duk da mun san akwai ire-iren wa'annan abubuwan da ke faruwa a irin nasu ɓangare, amma camfin abu mafi yawanci ya fi faruwa a arewa. Kuma a arewa, kamar yadda ka ambata, a irin karkara, mai ma'ana ƙauye kenan, wanda idan mun duba a cikin birni, ko da ka zo da irin wannan, Wani wayewarsa ta sa bai iya tsayuwa ya fahimci cewa wannan me yake ma magana. Kuma shi a ɗan birni ko kuma wanda ke cikin birni ya fi son ya ga abu a zahiri. Me yasa to abin da yake fi faruwa a ƙauye? Su 'yan ƙauyen, duk da mun san cewa ana tunanin cewa ai a ƙauye akwai karatun addini fiye da ma yadda ake tunanin za a same shi a birni, to amma me yasa duk da wannan karatun, a Malam Bashir, kuma ire-iren wannan abubuwan yake faruwa? Canfi, in dai ka ji an je ma canfi, to yana tasowa daga ƙauye.
Akwai wato cultural belief, wato yadda da al'adu. To wannan shine babban abin da yake ainihin haddasa wannan yadda da camfin a ƙauyuka ya kuma, saboda akwai ƙauyukan da dama in ka je za a ga sun yi suna da abubuwa irin na camfe-camfe da suka riga suka camfa. Za a ce ma ka kai abu kaza da yawa, in kai kaza zai faru, ko abu ka sa kala kaya kala kaza lokaci kaza zai kaza. Kamar ko a ƙauye aka ji an ce daidai lokaci kaza aljani kaza ko wani abu zai fito. Ka an yi abubuwan irin da da in ka je ƙauye za ga da irin belief ɗinsu, wato da irin imanin da suka yi da camfin da suke da shi da cewa wani abu zai iya faruwa. So wannan abubuwan wato ya haɗa da al'adar su da suke riƙe, shi yake ba da tasiri. Shi yasa za ga abubuwan suna tasowa daga ƙauyuka su suke. Sannan kuma shi wayewa ta addini da ilimi na addini daban ne. Akwai wanda za ga shi zallar karatu, yana da zallar karatu da ilimin addini, amma kuma bai da wayewa a cikin ilimin da ya yi. To shine bambancin da ake samu tsakanin ainihin abin da ke tasowa daga ƙauye da kuma mutanen da ke cikin birni. Za a ga ba ƙauye yana da karatun, amma kuma bai da capacity, bai da kwakwalwar shi bata kai ta iya bambance wasu abubuwan ba. Saboda yanzu misali dama shi ya riga al'adar shi ta ba shi haka cewa irin waɗannan camfin, kamar in ka duba za a ga ana wani su damina kaza kaza, suna yan borin nan da duk abubuwan sun mata suna daga bori, irin waɗannan abubuwan da lokacin maguzawa duk daga lokacin, saboda ba zan manta ba lokacin da kamar in ka ɗauki Kano, lokacin aka yi su Tsumburbura, lokacin Marubushi da sauransu da wane ne.
Lokacin da addini bai riga ya
So irin in ka koma dai irin waɗannan abubuwan sun fi tasiri haɗe da al'ada ta wayannan yankuna. So kuma in ka bincika kamar za a ga babu magana ta dodo ma, babu dodo dama na farko a musulunci ba magana wani dodo, amma kuma a ƙauyuka sun yi imani akan dodo, wanda za a kuma dodannin nan ba wasu ba ne ba, ɗan bori ne mutane
Kuma kamar wasu suna ganin kamar ana iya za mu iya cewa kamar suna ganin yan dodannin koko dai kawai dai yadda ce da suka riga suka sa a zuciyoyinsu.
To ai da yadda ce har yanzu aka da an ce in ka ce a kawo maka wani dodo da yadda yake da wanda ya gan shi, ba za a iya kawo ba, za a iya maka baka tabbacin da gamsar da kai cewa ba akwai wannan cuta. Inda in aka zo aka ce aljanu, aljanu daban, su dodon da suke magana daban.
Saboda shi aljani ai ba ganin sa.
Shi aljani ba a ganin shi, shi kuma dodo suna cewa suna ganin shi. In ka ga aljani, ka gan shi ta siffar da ya kamata ka gan shi ne, amma in ka gan shi da ainihin siffa ta aljanu, to ba za ka ta aljani ba za ka ma rayu ba, ko dai ka zauce ko kuma ka ma wuce gaba ɗaya, ko kuma ka zama 19 18. So irin wayannan abubuwan dukan su yadda ce da imani irin na mutanen karkara da suka yi da can abubuwan su na iyaye da kakanni na al'ada da suke da shi dama suka yadda.
Duk da Malam Bashir, idan mun duba, okay.
Sannan idan ka ɗauka ko lokacin da ake magana kamar yanzu da ake ta wannan issue na gaisawa, in ka gaisa da mutum za ka rasa wani private part na jikinka, wani sashi na jikinka.
wani sashi na jikinka.
So idan ka ɗauki wannan, shi ma za ga abu ne wanda an daɗe da fara shi tun muna yara, mu especially a Katsina. Za ga an ce yan shaye mare a suna nan sauran, sai ga an hana yara fita gida, an hana su a komai. Su kaga shi ma ni tun da na taso na ana so in nan magana, ban taɓa ganin wanda aka kama an ce yau ga ɗan shaye mare. Haka ake ta yin wannan surutu, ake ta wannan surutu. Don lokacin kuma aka zo aka a wata, akwai wata unguwa a Katsina, wani lungu ana cewa unguwa can wurin Kerau ne, akwai wani lungu ana ce mai lungun mai unguwa. To a nan ma akwai wata ƙarya da aka kirkira a lokacin don muna ake cewa akwai aljanawa mai abaya. Mai abaya ita kuma wannan lungu in ka zo wucewa lungun nan wurin ƙarfe 9, wai akwai aljana mai abaya, ko ba wata aljana mai abaya.
Kuma ko ka zo wuce lafiya
Lafiya lau za ka wuce. Sannan kuma idan ma da abin aka gano, to shi ta yara ya a samu wani yaro ya zo ya sa abaya, sai ka shigo lungun sai ya bi ka, sai a riƙa cewa mai abaya ce ta biyo ka, ko ba wata mai abaya, kawai ta kadarci ne na mutanenmu da kuma imani da suka yi da akwai mai abaya, bayan ko ba wata mai abaya, har yara ne suka mai da abun wasa. Kaga ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wani a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wannan abubuwan suke tasiri, mun mai da komi abun wasa da abun da za a yi ta yawo da shi ana jin daɗi ana dariya da shi. To tun ana ƙirƙirar shi da ƙarya, wasu sai su riƙa acting, Suna pretending kamar abin da gaske ne don su zama su sun tabbatar da wannan abin ya zama abin wannan maganganun da ake yi. Amma za ga yawanci duk ƙarya ne, kamar issue ɗin da ya faru a kwanakin baya a nan wurin Ɗanja a jihar Katsina da ake cewa akwai wata mata wai ta shiga wani gida ta sha jinin wata ta mutu da sauransu. Kaga wannan labarin da aka bincika da jami'an tsaro, abin da ya faru shine mata ce ta zo tana jin fitsari, ta shiga wani gida ta ce da Allah a taimaka mata za ta fitsari. Ta shiga wannan guri za ta yi wannan fitsari, ta shiga suka bata guri ta fitsari, ta fito. Cikin iko ta shiga cikin gidan sai ta ga wata mata a kwance ba ta da lafiya, wata tsohuwa tana kwance ba rai hannun Allah ya ɗauke, ba ta da lafiya. So ta shiga da ta fito, fitowar ta ke da wuya, sai Allah ya nashi iko, wannan tsohuwa sai ta Allah ya karɓi.
Allah ya karɓi.
Ta dawo, ta tsaya nan, ta dawo cikin mota, ta shiga cikin mota ta cika tafiya, sai kawai aka zo aka ce a ina wannan mata ta shiga wannan gida fitsari? Ta ce ga ta nan wuraren, ta ce ga ta nan. Aka ce to ta zo, ana son magana da ita. Aka shiga da ita cikin wannan gida ta fitsari. To shigar ta ke da wuya, sai wani gidan suka rihe ta da duka, suka yi ta dukanta, suka ta dukanta da ainihin zarginta da tabbatar da cewa ma ita ta kashe wannan, ba ma zargi suka tabbatar da cewa suka ita ta kashe, tun dukanta suka riƙa yi. Daga nan mutanen unguwa suka shigo, aka hau wannan matar da duka.
Ba bincike.
Ba bincike ba komi. Da ƙyar 'yan sanda suka kwaci wannan matar suka tafi da ita. To da aka je aka yi bincike dai aka gano ma, 'yan sanda suka gano wannan abun ba abu babu wani ƙanshin gaskiya a cikin shi, sai ƙarya da yadda da jita-jite da kuma ƙarairayi. Suka saki wannan mata. Yanzu haka matar da ake ga tana nan tana jinya a asibitin da ke garin Funtuwa. So kaga irin waɗannan abubuwan suna leading ɗin wato cewa kenan ma taimako a ƙasa Hausa ya riga ya zama tarihi kenan. Da za ga idan aka yi bako ya rasa gurin kwana, za a buɗe mai masallaci ya kwana, ko a kai shi gidan mai unguwa, ko kai kanka ma ka ɗauko shi ka bashi gurin da zai zauna. To yana da rashin tsaro da kuma wannan ƙarairayin su ne abubuwan da suka sa arewa take rasa ainihin al'adunta da kuma taimakon da take yi ma 'yan uwanta. Za a ga yanzu tsoro kake ma a shiga ma gida, ko alwaji zai shiga maka cikin gida, za a ga ɗarɗar kake yi saboda an riga an sa maka wannan tsoron.
An riga an sa maka
To yanzu za a ga mutum ya zo yana neman taimako, lalle yana jin fitsarin ko yana son ka bashi ruwa ya sha, amma saboda an sa ma wannan tsoron na cewa an haka ba wannan ruwa ko in ka taimake shi jinin ka za a shanye ko wani abu, wanda kuma kaga ga abin da ya faru ga wannan mata an gano cewa ƙarya ne. So mafi akasarin duk wani labari na jita-jita, kamar da addini ya faɗi, dama ƙarya ne kuma zai ci gaba da kasancewa ƙarya. So wannan shine gaskiya abin da yake faruwa.
To Malam Bashir, idan mun duba mafi yawanci kamar yadda muka yi maganan ko kuma ka yi maganan al'adu suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da ire-iren wa'annan zargi ko kuma mu ce jita-jita ko kuma mu ce wannan camfin. Kuma idan mun duba yanzu ai salon matasan yanzu ma ba su cika bin wannan al'adu na mutanen da ba, amma kuma sai gashi yanzu su suka fi ɗaukan ire-iren wannan abun na camfi. Kana ganin hakan yana da nasaba da rashin, tunda idan mun duba ya kamata a ce dattijai su ne suke da wannan ire-iren aƙida na camfe-camfe, saboda yanzu zamani ya riga ya zo, mutane sun waye. Yanzu ko a misali in ka je ƙauye, kawai abin da zai iya baka dama ka gane cewa wannan ƙauye ne shine rashin ci gaban ƙasa. Amma idan ka ga za ga yaro wanda da in an ce ma zai iya riƙe waya Android ba za ka yi da ba, amma yanzu in ka je ƙauye za ga ko ina akwai wannan ci gaban, bi ma'ana civilization din. Amma kuma idan ya zo ɓangaren ire-iren wannan camfe-camfen da abubuwan sai ya yi tasiri. Ni ina so in fahimci menene dalilin da ya sa mu har yanzu matasanmu muka kasa gane cewa wa'annan abubuwan ba su da wani abu da za su haifar mana illa ci baya a ƙasa.
To, shi yadda da wannan jita-jita da matasan mu suka fi musamman a arewacin Najeriya, abubuwa guda biyu ne. Na riga na faɗi maka guda ɗaya. Na ce suna ɗauka abin a matsayin comedy, abin da za a yi ta yayatawa ana wasa da shi ana jin daɗi.
Abin nishaɗi.
Kamar abin nishaɗi. Kamar in ka ɗauka wani ɗan Kano da ake ta yawo da shi, AA Rufa'i. AA Rufa'i Brigade. Kaga wannan mara lafiya ne. Da yana asibitin da wano yana karɓar magani, da ya fara samun sauƙi aka maido da shi cikin al'umma yana zaune. To mutane Saboda kawai su samu followers, su samu mabiya a kafafensu na sada zumunta, saboda a yi liking, su kai dubu kaza ko ɗari kaza, su samu wani abu. To sai suka maida shi abun wasan kwaikwayo, sai suka riƙa yi suna ɗora, suna ainihin samun abubuwan da suke so su buƙata. To kamar haka ne, idan aka samu abun da ake jita-jita da shi, ka ɗauka kana yaɗa shi, ai za a ce an ji wurinka, za kuma a yi ta bibiyar ka domin ana so a ji wani gobe. To za a kana ta tara followers, za a kana tara mabiya, za a kana tara mabiya. To wannan kafafen sada zumunta, wato social media, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa matasa sun sani da yawa, sun san cewa wannan abun ba gaskiya ba ne, suke pretending kamar gaskiya ne domin su ɗauka su yayata, su cimma wannan burin nasu na samun followers da suke so su yi a kafafen sada zumunta na zamani. To ya daga ciki waɗannan abubuwan guda biyu kenan. Sannan kuma na uku, su kansu matasanmu na yanzu, abin da ke damun su rashin tsayawa su bambance tsakanin ainihin aya da tsakuwa. Za a ga da sun ji abu ba sa tsaya su yi bincike, ko a makarantu da yawa.
Mutum sauri yake
Mutum sauri yake kawai ya yada saboda a ce daga wurin shi aka ji. Shi yana so ya zama champion, ya zama shi ne zakaran gwajin dafi cewa an ji wannan abin da Shi to yana so ya haɗa wannan abin don kawai a ba shi wannan credit ɗin, don a yaba masa.
Shi ya fara yaɗa. Shi yasa ba wani bincike.
Ba wani bincike, kawai sai a yada. Za a ga su a cikin harka ta sojoji da kuma harka ta wato paramilitary, duk in ka shiga aikinsu ko ka shiga hidima irin tasu, za su gaya maka idan ka zo ka riƙa yaɗa jita-jita, za su sallame ka, za su kore ka, kuma za su yi dishonoring ɗinka, saboda jita-jita ba a cikin haifarwa sai rigingimu da rashin zaman lafiya a ƙasa da kuma al'umma baki ɗaya. So waɗannan jita-jitan babu abin da suka haifar ma arewacin Najeriya sai ci gaba da ci baya da tsana kansu da kansu da suka yi. Saboda kana gani ɗan uwanka ɗan arewa, Bahaushe, musulmi, yana son ka taimake shi, amma saboda wannan jita-jitar da tsoro da ya yawa a cikin zukatan al'umma, za ga ba ka iya taimakon mutum ba. Kana ji kana ganin shi zai mutu, saboda kai kana jin tsoron wani abu da ake yadawa, wanda kai da aka ya shaƙe ka, aka ce ka kawo dalilin da ya sa ka da wannan abu, wata kwakwarar hujja baka da shi.
Shi yasa mafi yawanci za ga yanzu in dai baka san mutum ba, da ya baka hannu za ga kana Saboda tsoro.
Za ka kamo ki.
To Allah ya sa mu dace. To a ƙarshe, Malam Bashir Bala, a wani hanya kake gani za a iya bi domin a kawo gyara akan wannan al'amura da ke faruwa a ƙasa?
To hanyar da za a iya bi hanya guda ɗaya ce zuwa biyu. Na ɗaya dai, shugabanni na al'umma, wato magaddai da hakimai da sarakuna da ma na siyasa, ya kamata a bujiro doka tun daga ainihin ƙauyuka har zuwa birane, wato da political ward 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 ɗin da ake da su, da cikin unguwanni ma inda ana da masu unguwa da sauransu da wani. Ya kamata a bujiro doka ta cewa duk wanda aka samu da yaɗa jita-jita, ga hukuncin da ya kamata a yi mashi. Idan ka ji wani abu sabo ko kana ganin wani abu ya faru, in har da gaske ka tabbatar iya haka ne, to akwai wanda ya kamata ka zo ka same shi, ne shugaban al'umma ta wannan lokaci, ta wannan guri. Idan mai unguwa ne, in sarki ne, sai ka tashi ka ɗunguma ka je ka same shi ka ce, "To ranka ya daɗe, ga abin da ka ji, ga kuma dalilai da suka sa haka zo ka faɗi wannan." Ita hukuma ce, doka ce, sai ta bincike ta bambance tsakanin abin da ka faɗa. Idan abin da ka faɗa gaskiya ne ya faru, za a gaya ma al'umma su kiyaye. Idan ƙarya ne bai faru ba, za a sanar da kai cewa wannan abu ba wani abu ne bai faru ba, bai da wani tushe, kada ka ƙara zuwa da irin makamancin haka in ba ka da tabbaci akan abu. Ya zama da an sa doka mai tsauri ta cewa duk wanda aka kama yana yaya ta jita-jita, za a hukunta shi. To wannan shine babban abin da zai sa mutane su shiga taitayin su, su daina yaɗa ƙarairayi. Akwai halin ko in kula da ake kulawa, ake nunawa a ƙasar nan, waɗanda za a zo a ta abubuwa barkatai. Shi ta wannan jita-jita, in ba a ɗau matakan da ya dace ba, abu ne wanda har yaƙin basasa zai iya haifarwa a Najeriya. Saboda na ga dama za ka ga kamar ni yanzu da na je kudu, abubuwan da ake faɗa da yawa akan 'yan kudu, da na je na gani ba haka ba ne kafin an fara zuwa. Da na je na kwata-kwata ba haka ba ne ba. Sai na je na ga a'a, Mutanen nan ma suna ma karrama mutane kenan. Su ma da yawa da suka zauna da ni, nake ba su labarin yadda al'amura suke da sauransu, suke ce mun su ma ba haka ake gaya musu ba. To kaga duk wani abu ne wanda duk irin waɗannan jita-jitan da kayayyakin nan su suke haifar da waɗannan matsalolin na Najeriya, har ma ake cewa wani ɗan kudu ne, wani ɗan arewa ne. So tun asali yawa sakacin shugabanni ne. Ya kamata a sa dokoki, duk wanda aka kama da irin waɗannan maganganu za a hukunta shi, kamar da yadda military suke yi da su ma paramilitary suke yi. So wannan shine babban matakin da za a ɗauka akan waɗannan abubuwan domin a samu sauƙi. Sannan kuma a makarantu a ci gaba da nuna wa ɗalibai illa ta waɗannan abubuwa, malamai su ma a masallatai suna yi da sauransu. Shine kawai hanyar da za a bi a magance waɗannan abubuwa, insha Allah.
To, muna godiya, Malam Bashir.
To, masha Allah.
Kasancewan ganin lokaci ya harare mu, a nan za mu dasa aya. Muna godiya da ziyarar da kawo mana.
Masha Allah.
To, masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da ya sauka kenan a cikin shirin Hannunka Mai Sanda na wannan mako. A madadin shi bakon namu Alhaji Bashir Bala da kuma abokanan aiki da suka taimaka wannan shiri ya iso gare ku, ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu haɗa shiri na gaba.